Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. Kamar yadda muka saba kawo muku darasussuka a cikin wannan channel ɗin mai albarka. To insha Allahu rabbi yau ma mun zo muku da wani darasi. A shi wannan darasi namu na yau, insha Allahu darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Darasin zai yi bayani ne akan, ko kuma in ce zai koyar da kai ainihin wato yadda idan matsala ta same ka a halin tafiya, insha Allahu rabbi za a samu samun ‘yan uwanka cikin sauƙi insha Allahu. Alal misali, mu ƙaddarta a ce accident aka samu, Allah ya kiyaye, ba fata muke yi ba. To insha Allahu rabbi za a saurin samun ɗan uwanka a kira shi ba tare da an shiga cikin wani problem ba. Abin da za a so shine za ka shiga cikin wayarka ka ɗan saita wasu abubuwa kamar haka. Yanzu misali ga wannan wayan tana nan akan free kamar haka. Abin da za ka yi shine za ka nemi contact na waya. Yanzu ga nan contact mun shiga kamar yadda kuke gani. Wannan shine contact. To abin da za ka yi shine a nan in ka duba hannunka na hagu, ga nan wasu alaman layuka guda uku, sai ka taɓa kansu kamar haka. To yanzu a nan abin da za ka yi shine za ka zo ka nan wajen, za ka taɓa ainihin wato setting. To yanzu ga shi mun zo kan setting nan. Abin da za ka yi a nan setting ɗin, za ka taɓa kan wannan accounts ɗin nan gashi. Kamar yadda kake gani yanzu gashi ka taɓa account. To abin da za ka yi a nan waje, idan ka duba nan dukkan wani email da yake kan wayanka da ainihin wato WhatsApp naka, gashi nan inda aka ce maka add account, to ba nan za ka taɓa ba. Abin luran dai shine za ka ga inda aka rubuta maka emergency information. So amma ya danganta da cewar wace irin waya ce kake aiki da ita. Kasancewar dai wannan waya muna aiki da ainihin wato Itel ne P33 Plus. To wannan tsare-tsaren shi hanyar da za ka bi kenan na wannan waya. So amma dai ko da wani wayan ne ka bi, insha Allahu rabbi za ka gane abin da muke nuna maka. To yanzu kai tsaye abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan emergency information ɗin kamar haka. A yanzu gashi nan mun taɓa wannan emergency information, gashi ya buɗe mana medical information. To medical information a nan wajen za ka yi editing information ɗin shi, gashi nan an ce maka edit information, sai ka taɓa kan wannan edit information ɗin kamar haka. To gashi nan a nan wajen an ce maka ainihin wato ka saka suna a nan. To a nan sai ka saka sunan ainihin wato wayanka, sunanka kenan kai mai amfani da wannan waya. Misali yanzu gashi mun saka wannan suna. So a nan an ce ka sa address. To a address ɗinka za ka iya saka jiha. Misali bari mu saka wannan jiha kamar haka. To gashi nan yanzu mun saka jiha. So za ka iya saka ainihin garin da kake zaune, wato city naka. To misali mu yanzu nan muna zaune a cikin garin Jalingo. To gashi, to yanzu gashi mun shigar da ainihin wato address. To abu na biyu da za ka yi a nan wajen, sai ka koma baya. To gashi nan inda aka ce maka edit information ɗin nan ko kuma ainihin wato add contact. To sai ka taɓa wannan add contact ɗin kamar haka, zai kawo ka kan lambobi. So a nan wajen za ka dubi namba ne na ɗan uwanka wanda idan matsala ta samu, da zarar an duba a wannan wajen, da zarar an duba za a samu namban shi. Misali bari mu ɗauki wannan namba sai mu shigar da ita wannan waje. To yanzu gashi mun shigar da namba guda ɗaya, za ka iya ƙarawa ka saka, misali ka sake sa wani. A wannan ya danganta dai da yanayin nambobi guda nawa kake so za ka saka. So yanzu gashi nan a taƙaice dai mun saka nambobi guda biyu. To babban abin da zan nuna muku yanzu a nan, misali Allah ya kiyaye, mai wannan waya shine yake yawan yin tafiye-tafiye, sai gashi an yi sa'a yanzu ya seta wannan waje kamar yadda muka nuna mar. Ya seta haka. To mu ƙaddarta yanzu, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba, sai matsala ta samu. To yanzu matsala ta samu, ga wannan waya amma kuma tana cikin security, babu halin da za a ainihin wato buɗe ta balle a samu namban wayan ɗan uwan shi. To abin da za a yi shine da zaran tana cikin kwaɗon nan, daman ba ku san security nashi ba, shi kuma abu ya faru da shi kuma ba zai iya yin magana ba, ba zai iya wani bayani ba. To kai tsaye za ka taɓa yau yanzu idan ka taɓa ainihin wato ainihin wannan power key ɗin kamar haka, to zai kawo ka wannan waje, sai ka taɓa ainihin wato wannan alama na kira ɗin. A idan ka taɓa wannan alama na kira, za ka ɗan ja shi sama kamar haka. To Gashi nan zai nuno maka inda ya sa emergency. To sai ka taɓa kan wannan emergency ɗin. Kamar yadda kake gani yanzu, gashi nan ka taɓa kan wannan emergency ɗin. So za ka yi ainihin wato double click a kan shi wannan emergency ɗin. Kana yin wannan double click ɗin kamar haka, to insha Allahu rabbi zai buɗe maka wa'annan lambobi da muka seta su. Kai tsaye za ka iya ainihin wato ganin su wannan lambobin kamar yadda muka maka alƙawari. Insha Allahu rabbi wannan hanya da muka nuna maka ita ce hanyar da za ka bi. A da zarar an samu wannan contact ɗin, kawai an samu dama kenan yanzu da za a gane cewa kai mutumin ina ne, ga asalin sunanka, kuma kai mazaunin gari kaza ne. To haka yanzu da zarar an kira wa'annan lambobi da ka shigar a wannan waya, to za a iya ce musu, to wane mai suna wane da yake zaune a waje kaza, ga abin da ya faru da shi, amma yanzu yana waje kaza ko yana asibiti kaza. Allah ya kiyaye, ba fata muke yi ba. To wannan shine hanya mafi sauƙi da ya kamata a ce dukkan mai amfani da Android da ma dukkan matafiyi ya kamata a ce ya san wannan sirri, ya seta a wayan shi saboda kiyayewa dai da sauran da yadda za a same ka a cikin sauƙi, ko kuma yadda za a samu 'yan uwanka a musu bayanin halin da kake ciki a cikin sauƙi. A wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai ku tara da mu a cikin wani darasi na gaba insha Allahu rabbi. Mun gode.